يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. فلولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da kaddartawarsa Ya nuna mun wannan dare na Talata, inin Litinin 13, dare na 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, inda muke cikin Suratun Naml, aya ta 7, faɗan Allah Ta'ala, labarin annabin Allah Musa alaihi salam yayin da yake cikin wannan tahiya, ya fito daga Madiyan zai je inda Allah Ta'ala ya kaddarta mai. Ga abun da Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa da kaddartawarsa Musa ya haɗu da babban baiwa na annabta, na zaɓi daga wurin Azza wa Jal. Allah Ta'ala yana cewa: "Idh qala Musa li ahli."
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا، إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله، وسبحان الله رب العالمين.
Na'am.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Ubangiji Ta'ala ya ce, "Idh qala Musa li ahli," a yayin da Musa ya ce ma ahalinsa, nan ana nuhin matarsa, ya zamna Madiyan shekarun da Allah Ta'ala ya kaddarta mai, Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa baiwa na samun ahali, cewa da mata. Saboda 'yan Shi'a suna hidda matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummina Aisha da kuma Hafsa, cikin ahalinsa. In an ce ahal kuma, matar mutum ita ce mafi dacewa, sai in wani dalili ya zo ya cire ta cikin abun da ake magana. Kenan Aisha da kuma Hafsa, Allah ya ƙara musu yarda, suna cikin ahalin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ba wanda ya isa ya cire su, kuma suna cikin yardaddun Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ya ce yayin da Musa ya ce ma ahalinsa suna cikin balaguro na tahiya, "Inni anastu nara," ya ce su zamna, ga huta can a gaba ina hangowa, "sa'atikum minha bi khabarin," zan zo muku da labari, saboda muna cikin tahiya, ga duhu, ga tsananin sanyi, watakila na tar da mutane in tambaye su labarin hanya, "aw atikum bi shihabin qabasin la'allakum tastalun," ko na samo muku garwashin wuta wanda za mu kore wannan sanyi. Tabbat Musa ya samu labari mafi girma a cikin rayuwar ɗan adam. Ashe Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddarta mai samun rahama, samun zaɓi, samun martaba mafi a'ala. Allah ke zaɓa wanda ya ga dama, shi ke yin abun da ya ga dama. Allah Ta'ala ya samu cikin yardaddunsa. Falamma ja'aha, a yayin da Musa ya zo dab da wurin da yake hango wuta, nudiya, sai ya ji kira, an burika man fin nari wa man haulaha, ana cewa albarka ta tabbata ga waɗanda suke a wurin wannan wuta da gewayen wutan, saboda akwai mala'iku nan. Allahu akbar. Musa na jin magana amma baya ganin mai magana. Wa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Ya Musa, innahu ana Allahul azizul hakim. Allahu akbar. Babu wata rahama mafi tsada kamar wannan. Annaba sun ji daɗinsu kai tsaye ba tare da aikowar Jibril ba. Allah yana magana da bawansa cikin gudun hijira. Allah Ta'ala ce tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai. Ya kai Musa, ni ne Ubangijin talikai. Allahu akbar. Allah ya sa mu cikin masu ganinsa a Jannatul Firdaus. Lokacin da Musa ya ji waɗannan magana na Ubangiji Ta'ala, ya yi kwaɗayi, ya yi shauƙi ya ga Allah. Kamar yadda Allah ya karantar da mu a cikin waɗansu ayoyi, Musa ya yi roƙo, ya nemi alfarma, to Allah a bani dama Babu wani sauti mafi a'ala, mafi natsuwa ga zuciya mai lahiya kamar sautin Allah ta'ala. Allah yana magana. Wa min kalamihi ta'ala alquran, yana cikin maganar Allah alqur'ani. Dan shi Qur'ani ya yi kowace magana tsari. Ba wata magana mafi dacewa da bawa ya natsu a wurin saurare kamar alqur'ani. Kuskure babba ne inda ake karatun Qur'ani kana ɗaukar waya kana juye. Yaushe zukata suke lalacewa malam cikin masallaci a cikin Ramadan, a ce mutum na da application na juye inda ake karatun Qur'ani. Ya kuma ta samu ji tsoron Allah ta'ala. Ko makaranta mutum ya ji yana karatu a cewa yana juye, yaushe za mu samu albarkar karatu? Inda ake ƙala Allah ko ana riwaito hadisin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, a ce wai ka samu dama. Subhanallah, mutum bajin kunyar Allah ta'ala a ɗakinsa, a masallaci, wuri mafi tsada inda ake karatun Ƙur'ani, har mutum ya samu dama. Juye ba aiki ne na musulmi ba. Ina kai ina wasa da lokacinka. Allah ya tausaya mana. Musa ya ji kira, yanzu ya samu natsuwa. Innani ana Allah, Allahu akbar. To yanzu ga aikin da za a sa Musa bayan Allah ta'ala ya ce masa shine Ubangiji Al-Aziz, mabuwayi, Al-Hakim, kuma gwani. Wa alqi asaka.
وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Allahu akbar. Kaga yanzu karo na farko ne, shi Musa baƙo ne, yanzu ya samu labari shi Allah ya zaɓe sa, yana cikin annabawa da sun ka samu daraja mai girma. Allah ta'ala ya ce a cikin suratu Taha, sai da Allah ya tambaye sa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa?
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Kaga Allah ya tambaye sa tare da cewa ba wani masani bayan Allah ta'ala. To a nan kai sai Allah ya ce wa alqi ma fi yamin, abin da ke a hannunka ka jefar da shi. Musa na jefar da sanda, falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha janun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Tabi'a ce ta ɗan adam, akwai tsoro, sai dai ba ko ina za a nuna tsoro ba, balle ga namiji. Ko ka ji tsoro kai kamar ba a yi komai ba, haka ake so ga ɗa namiji. Allah ta'ala ya ce lokacin da Musa ya ga wannan sanda tahtazzu, tana motsi malam, sanda ta koma ka annaha janun, kamar kwamarci, walla mudbiran, Musa ya juya bai, walam yu'aqib, bai tsaya ba. Allah ce ya Musa aqbi, ka fuskanto, dawo, inni la yakhafu ladayya al-mursal, a wurin mu manzanni ba su tsoro, dawo, kame wannan kwamarci. Ya kame, ya koma sanda. Allahu akbar. Allah ce to hannunka sa a hamatanka, yana sa hannu a hamata, Allah ce ciro sa, ga haske nan. Ya ce to saƙo ne za mu isar da shi zuwa ga bawan mu kangararre Fir'auna. Kuma Musa gudun Fir'auna yake, Allah ce canza ka. Allahu akbar. Allah mai iko. Ubangiji ta'ala ya ce inni la yakhafu ladayya al-mursalun illa man zalama.
إلا من ظلم ثم بدل بعد حسنا سوءا فإني غفور رحيم.
Illa man zalama.
إلا من ظلم ثم بدل بعد سوء
Thumma baddala husnan.
ثم بدل حسنا بعد سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ubangiji ta'ala ya ce illa man zalama, sai wanda ya zalunci, thumma baddala husnan ba'da su, sannan ya canza wannan mummuna da kyakkyawa, kamar da annabi ya gai a hadisi sahih, wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Da kayi kuskure to ka biyo bayan wannan kuskure da kyakkyawa kai tsaye, sai astaghfirullah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz, ka gaggauta tuba, to wannan tuba yakan shahe mummuna. Sai wanda da ya zalunci kansa sannan ya kyautata ya musanya wannan mummuna da kyakkyawa, to fa inni gafurur rahim. Allah ce ni mai gafara ne kuma mai jinkai. Duk wanda da yayi duk abun da yayi na zunubi ya gane bai dace ba, yayi wannan kuskure ya koma ga Allah, ba mai hana cewa a gafarta mu. Ba zunubin da bawa zai tuba a ce ba a gafarta mu. Tsakankaninmu ne muke tsara ma kanmu zunubin wani ya yi girma, a shi wurin Allah gafurur rahim. Kawai abin da ake so gare mu mu tuba mu koma ga Allah ta'ala. Gan mu yanke.
إن الحسنات يذهبن السيئات.
Na'am.
ذلك ذكرى للذاكرين.
Kyakkyawan aiki yuzhibna sayyi'a, suna kawar da mummuna. Allah ya ce wannan tunatarwa ne ga masu tunani. Duk lokacin da shedan ya fisge ka, ka tuna kana da gafur, ka halaka shedan. Yana dariyar ka nasa ka kasha, ka ce Allah na koma ba zan ƙara ba, Allah ce na gafarta maka. Shedan kuma ya ce ka bari sai na komo, in ya komo kai ma ka koma. In ka ce daga yau ce ya futi, to shedan ya yi dariyar ka kenan.
قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Shedan na son ya kai ga mutum makura inda zai yanke ƙauna daga rahamar Allah. Ya ce ka lalace, shekaran jiya ka yi, ka ce ba ka koma, kuma ka koma, kuma ka kai.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Allahu akbar. Gakka gajiwa da istighfari, ni da niyya kyakkyawa, kuma gakka fasa, ko ka koma, koma da zuciya kyakkyawa. Wallahi Allah na gafara, Allah gafurun. Saboda haka gakka taɓa yanke ƙauna daga rahamar Allah. In ka yanke ƙauna, to wannan shine aikin shedan, kuma shedan makiyin mu ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa adkhil yadaka fi jaybika, ka sanya hannunka a cikin hamatanka ko a rigarka, takhruj, hannu zai hitowa bayda, yana mai haske mai kyalkyali, min ghairi su, ba tare da mi ba, ba tare da wani cuta ba. Ubangiji ta'ala ya ce fi tis'ayat, waɗannan ayoyi guda biyu, ma'ana wannan sanda da ta koma kwamarci da wannan hannu mai haske, ayoyi ne daga cikin ayoyi guda tara wanda za mu baka, ila fir'aun, zuwa fir'auna, wa qaumi, da mutanensa, innahum kanu qauman fasiqin, saboda sun kasance mutane fasikai. Ubangiji ta'ala ya ce falamma ja'atuhum
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Na'am.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Ubangiji ta'ala ce falamma ja'atuhum ayatuna, a yayin da ayoyin sun ka zo ma fir'auna da jama'arsa, mubsira, ayoyi ne bayyanannu karara a fili suke, duk mai hankali zai gane ayoyi ne daga Allah ta'ala, ba sihiri ne ba. Qalu hadha sihrun mubin, sun kace wannan sihiri ne wanda yake karara, ai Musa da Haruna bokaye ne, masihirta ne. Allah ta'ala ce wa jahadu biha, sun yi musan waɗannan ayoyi, zulman wa uluwa, saboda zalunci da kuma girman kai. Amma wastaiqanatha anfusuhum, a zukatansu sun sakankance cewa wallahi aya ce daga Allah. Girman kai yana hana mutum karɓar gaskiya. Allah ya cire mu girman kai. Ga abu ka san shi ne, wallahi ba wanda bai san sunna ba ita ce gaskiya ba.
Wanda kaga ya kiya kawai girman kai.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Na'am.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Kaga Allah ta'ala ya ce mun ba Musa ayoyi guda 9 kuma bayyanannu. Yayin da ya zo ga Fir'auna, Fir'auna ya ce ina tsammanin kai maɓannaci ne, masihirci ne, marasa hankali ne. Musa ya ce to ka tambayi banu Isra'il, ka tambayi waɗanda an ka ba ilimi gabaninka, kuma ka san ba mai iya sabkar da waɗannan ayoyi sai Ubangijin talikai. Ina tunanin kai Fir'auna halakakke ne. Kaga raddi cikin kwanciyar hankali. Musa ya haɗu da jarrabawa kuma ya samu matsayi. Dama matsayi mai girma dole sai mutum ya haɗa da hankuri a wurin Allah ta'ala. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa inni istafaituka 'ala nasi bi risala.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Annabin Allah Musa, Allah ya ce ya Musa, ni na zaɓe ka da manzanci da kuma magana da nake ma, ka riƙi abin da mun ka baka, ka kasance cikin masu godiya. Musa ya kasance cikin masu gode ma Allah ta'ala. In ya buƙaci munajati da Ubangiji ta'ala sai ya je a wurin nan mai tsarki, Allah ya masa wahayi. Habbanu Isra'ila sun kai neman cewa to ya je da su man su ga Allah. Yanzu su suna tantama akan Allah ma da yake cewa akwai shi. So zaɓa, ya zaɓi cikinsu wanda za su je su ji maganar Allah kuma su ga Allah, ko ya ce Allah ya sabko a gan shi. Kuma ba su fara waɗannan ja'ija ba sai bayan Allah ya ba su zaman lahiya, sai bayan sun samu kwanciyar hankali. Wanda suke tsoro an kashe shi ne Fir'auna. Da akwai Fir'auna ai ba su tantama akan kasantuwar Allah. Dama ɗan adam lokacin da ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, to lokacin da yake sha'in sha. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zaɓi annabin Allah Musa da kalam, maganarsa, amma Annabi Musa bai taɓa ganin Allah a magana mafi inganci daga cikin maganganun malumai, kuma ba wanda ya isa a duniya ya ga Allah. Ga kowa ya ruɗe ka ya ce akwai karatu ko wirdi ko waɗansu littattafai mai sa ka samu ganin Allah, to ba gaskiya ne ba. Mumini ka hankura ka bi dokar Allah, in kan mutu a lahira za ka gani Allah a cikin aljanna. Muna roshi ne aqidar waɗannan sufaye masu cewa komi Allah ne, aqidar Rastaman masu cewa komi Allah ne, kowa Allah ne. Kaga daga nan ma mutum ya taɓu mana. Gidanku ya koma Allah, ɗaki ya koma Allah, rumha ta koma Allah. Subhanallahi al'azim. Koi komi Allah ne. So a wurin suna ganin Allah, shaidan ne ke sa musu. Lahira ake ganin Allah. Annabi ma sahabbai sun yi saɓani da an ka kai shi sama ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Aisha ta ce duk wanda ya ce muku annabi ya ga Allah ya yi ma annabi ƙarya. Amma Abdullahi ɗan Abbas ya ce ni na tambaye shi ya ce ya gansa. Cikin sahabbai ma sun samu saɓani. Aisha ita ta ce bai ce ya gansa ba da ya je sama. Subhanahu wa ta'ala. To balle kai farar hula, wai ka naɗa kanka wali, kana yaudarar mutane cikin ɗaki da ƙanƙara, ka sa hannu su yi laushi. Ka san mabiya ba su sani ba, in sun ba shi hannu sai ya saki hannu da laushi, ce ka na ga ɗan aljanna, hannun shi sanyi, hajiya ƙanƙara ce, ƙanƙara ce hannun 'yan aljanna.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Kaga idanunmu ba su isa ba a nan su ga Allah, amma shi wa huwa yudrikul absar, ba abun da Allah bai gani. Shi ma Musa da yayi tambayar ganin Allah, daga baya da ya gane kai tsaye da ya farfado ya ce Allah na tuba. Kenan ya gane tambayar ma ashe kuskure. Yaushe ake tuba? In mutum ya yi laifi ko tambayar da ya yi farko ya aza za a iya ganin Allah, Allah ya ce masa to tsaya ka kalli ducin da sannu, in ducin ya tabbata za ka gani, bai kasantu ba haka. Su ma Musa ya yi da ya farfado ya ce inni tubtu ilaika ya Rabb, na koma gare, bai ƙara tambayar ba. Kai saboda hauka ka je a baka dogon tasbih da ya yi ka tsawo, kwala kwala da su. Wallahi wani tasbih in ka gansu malam subhana kamar buda, wop wop wop, wai na kawo arziki ne. Shi wanda ya baka yayi arziki ne? In yana da magani shi zai fara maka shi. Ka kwandare kana ta jan sunan aljannu, in an yi sallama ba amsa. In an yi sallama dole mutum ya amsa, sai in yana sallah sallah kana ishara da hannunka in mutumin bai sani ba, ko ka gyara murya mutum ya sani. Amma haka kawai kuna lazimi, kuma lazimi ma ba sunan Allah ake kira ba, sunan aljannu ne ake ba su, su yi ta hauka. Allah ka raba mu da bata. Kai tsaye Ubangiji ta'ala ce walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allahu akbar.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah ta'ala ce walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma, mun ba Dawud da ɗansa Sulaiman ilimi. Allahu akbar. Ba abun da ya kai ilimin sanin Allah. Da an ka ba su sun kai godiya. Wa qala alhamdulillah, sun ka ce godiya ta tabbata ga Allah allazi faddalana, wanda ya fifita mu ala kasirin min ibadihi almu'minin, ya fifita mu akan yawancin mu'minai. Ashe in Allah ya yi ma baiwa ka ce Allah na gode, ba godiyar maye ba, ka sa wannan ni'imar cikin bautan Allah. Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ya nufa da aljanna, Allah yakan bashi fahimtar addini. Babu wata ni'ima kamar ni'imar addini. Allah mun gode ma da kai mu ahli sunna. Allah mun gode ma. Alama Allah na son bawa sai ya bashi fiqhu din, shikenan. Ba a kawo zancen fulus ba, ba a kawo zancen gida ko mota. Malam wallahi addini ya yi komi. Shine passport, shine visa, shine VIP. In ka kwanta da shi kabari ka huta, in ka tashi da shi a kiyama kana cikin manya. Ina masu addini? Allahu akbar. Radda gida bai babu kuɗi wala matsayi, komi shuru, addini na nan. To addinin haƙiƙa shine al-islam, al-islam kuma shine sunna. Sunna ita ce musulunci, fassarar manzon Allah. Annabi haka yayi, annabi bai son haka, ya ce ku bar kaza, ya ce ku yi kaza. Ilimi ya fi komi tsada, ba abun da ya kai ilimi. Ilimin shari'a ba abun da ya kai sa. Sun ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ce Allah mun gode ma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Sulaiman shine da ya gaji babansa. Malumai sun ce wani irin gado? Gadon ilimi da annabta, ba gadon arziki ba. Hadisi sahih, annabi ya ce inna nahnu ma'sharal anbiya la nuras ma taraknahu fa huwa sadaqa. Yace mu annaba ba a gadon mu kuɗi ko duk abun da mun ka bari sadaka ne. Gadon ilimi da annabci Sulaiman ya gadi baban shi. Annabi Dawud yana da iya da yawa. Malumai.
Sun ce ya kai mata 100 an halatta musu. Zarata ne, kullum cikin jihadi suke. Ɗan na kusa da shi, in baban zai zartar da hukunci, Sulaiman na tsamme. Uban na son shi sosai saboda yana ɗa'a da biyayya bisa shari'ar babansa. Uban ya yi addu'a, Allah ka sa ɗana ya maye gurbina, kuma Allah ya karɓa masa. Akwai hukunci da yawa in Dawud ya zartar cikin kwanciyar hankali ya ce, baba, in an bani dama zan iya magana. Dama uba na gari yana son ya ga ɗansa na da alamar kirki da nagarta. Sai ɗan ya ce kaza da kaza, kaza da kaza, da haka ya ce naka shi ne daidai. Sulaiman ya samu ilimi. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam yana cikin sallah, sai sahabbai sun kaga ya jimke hannu haka, can sai ya maido hannu. Bayan an sallame, sahabbai sun hutar da mu, sun tambayi komi, kan mu zo duk an gama komi. Kaji malam mai tambaya ta annabi, an fara wani abu cikin sallah ne mun ga kaji? Ya ce a wani shedani ne ya so ya gitta mini ya bata mana sallah, na jimƙi sa. Ya sai na tuna da addu'ar dan uwana da ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dika, sai na sake shi. Da ba haka ba zan kama shi musallami kowa ya gan shi. Annabi Dawud ya yi addu'a, Sulaiman ya yi addu'a, kuma Allah ya karɓa, ya samu sarauta, ga kuɗi ga annabta. Zaɓi ne na Allah.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Kaga Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ya ce Sulaiman saboda suna kwaɗayin zuwa jihadi, shi ma ya samu mace ɗaiɗai har 100. Ba a son namiji ya zamana da mace ɗai. Mu huɗu an ka ce mu ko to zan ka zamana da ɗaya, kuma ka bar tsoron su kashi. Ƙarin nan shine ni'ima a kansu. In ta zaro ido ka zara mata ido. Allah ya tausaya mana. Sai Annabi Sulaiman ya ce yau da dare sai na zagaya ɗakunan mata kakaf, kuma za su samu juna biyu, su samu ɗiya maza zalla, ɗiya 100, mu je jihadi hanyar Allah. Cikin ƙaddarar Allah bai ce insha Allah ba. Ya yi zagayen, amma guda kawai ta samu ciki, shi ma ta yi barinsa. Sulaiman ya gane ya mance bai ce insha Allah. Cikin komi a hada da insha Allah. Shine ya tuba ya koma ga Allah, ya ce Allah na tuba, ka bani mulki da sarauta wanda ba a ba kowa ba, ba za a ba kowa a bayana ba. Ashe niyya kyakkyawa cikin arme yakan ba mutum aljanna. Ina son in samu ɗiya zarata masu bautan Allah, za a rubuta ma lada da niyya kyakkyawa. Arme ana yin shi ne da ikhlasi. Zan yi arme ne dan kaza, dan kaza, dan kare mutunci, dan yin kaza, dan in samu ɗiya muminai salihai. To za ka samu sakamako mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya ce wa qala ya ayyuhan nas, Sulaiman ya ce ya ku mutane, ullimna mantiqa tayr, an sanar da mu, an ba mu ilimin maganar tsuntsaye. In tsuntsu yayi magana muna ji. Ai tsuntsaye suna magana. Yanzu in tsuntsu na magana muna iya fassara? Sai dai bature makaryaci ya ce ma kaza sun kace za su bi wagga hanya, masu doki mandar. To su Sulaiman, amincin Allah ya tabbata gare su, suna da ilimin mantiqa tayr. Wa utina min kulli shay, ya ce an ba mu duk wani abu. Inna hadha lahuwal fadlul mubin, lalle wannan falala ce wadda take bayyane. Suna ta gode ma Allah. To Sulaiman ya shirya tahiya da runduna. Allah ta'ala ce wa hushira li Sulaiman.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا ضاحكا من قولها، فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزع
Na'am. Qala rabbi awzi'ni.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Allah ta'ala ya ce wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal insi wat tayr fa hum yuza'un. An tara mu Sulaiman rundunarsa, akwai protocol. Allahu akbar. Bature ba kai ka iya tsara mulki ba. Directeur de cabinet da protocol da wa sai an biyo ta protocol ya ce a ba a ganin mai gida tsawon wata guda, babu dama, sai ya yarda ka ga shugaba. To tun da za a balaguro, protocol ke tsarawa da wa da wa ya kamata ya tahiya. Min aljinni wal ins, shi gardi kwarkinsa ba wai mutane ko cikin aljannu ma akwai masu yi ma Sulaiman gadi. To ka san wanda rundunarsa aljannu ne, wace iya kara da su? Allahu akbar. Kuma dole su yi ma Sulaiman hidima, dole da girman aljanin Allah ya hore masa iska. Kuma gashi nan Allah ya hore masa iska, jirgin sama malam, minti ɗaya ai gabas da kai, ai yamma da kai. Inda mun samu wannan ai da mun tafi umra ko da muna can mun.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Kaga Allah ce mun hore masa iska yana kadawa yadda Sulaiman ya so. Allahu akbar. Sulaiman na zaune cikin fadarsa da waɗansu mutane fadawa, sai ga wani baƙo, ashe mala'ikan mutuwa ne, ya samu izini wurin Allah ya kama Sulaiman ziyara. Suna son bayan Allah kyakkyawa. Ana tattaunawa, to cikin hira sai ya ta kallon wani can jim kaɗan. Bayan ya ɗaga, to ya ce wai baƙon ga wane ne? Ya ce malakul maut. Ce malakul maut yana dawowa. Na ga duk cikin mutane ni kaɗai ke ta kallo, yanzu kawai ka sa iska ya kaɗa da ni. Ashe kallon da malakul maut ke masa cewa ya kusa mutuwa, yanzu za a karɓi ransa kuma ba a nan ba. Shi mala'ika mutuwa bai da tantama, ya za a ci ga inda ran shi zai hita kuma yana da ya san tahowa zai. Aina ma takunu yudrikumul maut. In Allah ya ce Difa yau za ka mutu, kaji yanzu ana gamawa Difa za ta shigo ranka, kuma mota mai sanyi mai lafiya a ce ga ta walla akwai kilin ina baka ma jika 500 ka riƙa ne, sai ka ji daɗi ya ce mun samu guzuri, ashe mutuwa za ka yi. Mutuwa. Allahu akbar. Allah ya tausaya mana. Ka sai sabon moto kana murna ɗan uba sun mutu, ashe mutuwar ka ce. Mutuwa, mutuwa ba makawa. Can iska na kaɗawa da shi yana sabka ga mala'ikan mutuwa daidai lokaci, minti da segon da wurin ba a ƙara ba a ragewa. Ce sai zar 15 minute, 15 minute cikin 14 duka kawar kana can 15 na kawo cif an fidda rai, yana hannun mala'ikan mutuwa. Sai mala'iku masu karɓar rai, imma na rahama ko na azaba. Ce to kai sai a bar mu da gawa. Yanzu wani ya mutu, to tarda shi, tun da baka yarda ba ya mutu. Yanzu mun ka gama hira, to gashi nan kwanci, bismillah. Mutuwa, Allah ya sa mu gyara. An ka tara mu Sulaiman rundunarsa na aljannu da kuma mutane wa da tsuntsaye, fahum yuza'un, ana jaye da su, ana ba kowane umarni, ku tsaya nan, ku bi nan, hatta iza atau ala wadin nam, suna cikin tahiya sai ga wani kware na tururuwa, suratul Naml. Qalat namlatu, sai wata tururuwa, shi cikin tururuwa ma akwai shugaba. Duk al'ummar da ba ta da jagora, to wannan al'umma ba ta cikin rayuwa. Dole sai an samu jagora, ba iya rayuwa babu jagora. Da Fauda za ta yi yawa, mai ƙarhi ya danne maras ƙarhi ya ƙwata. Yanzu ma ba dan jagorori ba, da malam za a shiga cikin gidan masu kuɗi a murkuɗe a ƙwata. To babu komisariya wala gendarmerie. Wani yana barin zalunci ne saboda tsoron hukuma. Minti ɗaya ga ku yi rayuwa ba ku da jagoranci, ga ku yarda. Jagoranci shari'a ce, tsari ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, dan shi ne maslahar al'umma. To an samu su ordo suna cikin tahiya, sun ka zo dab da kware na tururuwa, sai wata tururuwa ta yi kirari, ya ayyatuhan naml udkhulu masakinakum, ya ku taron tururuwa, ku gaggawa ku shiga cikin ramunku, ku shiga ɗakunanku. Allahu akbar. Yau tururuwa bokaye sun maida su wurin tsahi, su ma suna bin Allah kuma suna ta cine muku. Ku zo tumbur ku yi wanka da jini, ku ajiye kuɗi. Shi mai tsoro wai ya ɗauki kuɗinka. Duk wanda ya isa kuma ya tsaye ya ajiye muna miliyan 3 can cikin tururuwa ya ga ko. Wallahi malam, yara kaga hitsari suke barbaɗa musu, su yi hitsari su ɗauke ɗan dabino su wanke su ci kayan. To tururuwa ya ce muku yana son kuɗi, sabin kuɗi 20 20, ba su aje kwamto dimil dimil ne ka aje su ga bokan ma zai komo ya ɗauke kayan shi. Kadago kadago, dala biyu biyu da aya da wane ne da sikir, wai sadaka an kai mu tururuwa. Nan ne ake ɗauko rauhanai. Akwai tibbon da ake yi khawati, wanda in ka tsaya tururuwa ta hauka sai a yi ta ma magana, ka fara jin maganganun aljannu yadda ku da shaidannu. Malaman tibbo ke yawaita wannan. Ke connection ne za a ba ka hita duniyar mutane ka koma cikin aljannu. Yanzu in ka haɗu da rauhani ɓarawo, ce to ya je bank ya sato ma dunkulen kuɗi, ba fo biye ba, sabbin kuɗi. Sekretar kuma in ya zo gobe a ce ka saci miliyan 5, ce wallahi ban ɗauka ba, wallahi ka ɗauka, sai can prison. Ashe wani shaidani ɓarawo ya sata. Na masu zaman kuma babu ruwansu da isa ma'ana azkar. Kawai a ɗauke ka wurin kuɗi kwantabul, baka iya azkar, babu kula uzai, babu ayatul kursi, kana cikin haɗari wallahi. Akwai ɓarayi shaidani, akwai su. Wani da bai sani ba, duk lokacin da ya yi barci sai an ɗauke wani abu cikin aljihu, har ya ɗora ma matar. To ya yi shawara da malaman sunna sun ce a yanzu ka sa wandon inda kowa bai iya shiga, ka kile ɗakin, kuma ana ɗaukar kuɗi. Ya gane ba matar shi. Duk abin da an ka aje ba tare da bismillah ba, shaidan na iya zakkuwa ya buɗe. Dan shi annabi in za ku shiga barci ku rihe duk wata ƙofa ku ce bismillah, shaidan bai iya buɗe ƙofar da an ka rihe da bismillah. Duk wani kwano da yake buɗe ku rihe sa, ku ɗora wani abu ku ce bismillah. To amma ɗakuna ga sunan, shi mai ɗaki ma bai san bismillah ba, balle ya buɗe ko ya rihe shago da bismillah. Bismillah, rihe komi da bismillah. In shaidan ya zo ɓarawo, akwai ɓarayi waɗanda da muke gani da ɓarayin da ba mu gani. Akwai 'yan ta'adda masu sa gobara cikin ɗakunan mutane, shaidannu masu ƙeta. Akwai 'yan hasada shaidannu, akwai bokaye wanda in ka haɗu da su baka birge su ba sai su yi ma sihiri. A kasa sani wane ne, ashe ba cikin mutane ne, cikin aljannu ne wani, ko wani ka armi matar shi cikin mutane, wai matar shi. Saboda haka ya ta hasada, ya kai sunanka wurin manyan bokaye. In shi ba bokan ne ba, ya ce nawa suke so, mi suke so, in jinin mutum suke so zai iya kashe ya kawo a hana arban nan. Akwai mutane da yawa masu fama da haka. Wata aljannu sun arme ta, kana arme kowane dare, wani da ya tare da amaryar malam sai ya ji an yi masa kuɗi, an doke sa. Wani angon ma da gadon da shi duka za a ɗauka a sako su waje. To amma in sun haɗu da masu aƙida, masu tauhidi, wanda sun ƙoshi da sunna, sai an yi fama. In ya shigo da runduna ci gidan nan bai shigowa, wallahi ba mun kasa shiga. A koma kuma a yi shiri, su komo su ce ba mu ga gidan ba. Wallahi gidan da akwai azkar akwai ni'ima, saboda ka dogara ga Allah, Allah kuma ya turo ma security mala'iku. Shikenan. To ku shigo in kun isa. Ga ayatul kursi, ga kula'uzai wurin barci, ka shafa, Qur'ani na tashi a cikin gidanka, wani aljani ya isa ya shigo. To amma gidajenmu ga sunan Duk wanda cikin fatiri ci kai ga wani ɗaki na ya birge na an yi shimfiɗa mai kyau, ku bar ni nan zan ɗan kwanta, ya zo ya kwanta. Kana zakkuwa ka an busa cikin kunnanka, daga nan shi kenan. Allah ya kare mu ya rabbal alamin. Tururuwa ta ce ya ku taron tururuwa, ku shiga cikin ma'ana ramunku da ɗakunanku, la yahtimannakum Sulaiman wa junudu, gadda Sulaiman ya take ku da rundunarsa, wa hum la yash'urun, cikin rashin sani. Ga ashe a take ku. Ashe zancen tururuwa ya kai a kunnen Sulaiman. Fatabassama dahikan min qawliha. Sulaiman yayi murmushi, yayi dariya saboda maganar wannan tururuwa mai tausayi. Allah ya haɗa mu da shugabanni masu tausayi. Duk shugaban da bai tausayi babu alkhairi tattare da shi. Ibo wai tururuwa na tausayin ga a kashe ‘yan uwanta. Waɗansu mutane su zo su kama na ‘yan ta'adda ƙauyukanmu. Allah ya isa. Allah ya hana su zaman lahiya. Allah ya hana su zaman lahiya. Duk abin da sun ka tara cikin wannan hanya, Allah ka sa ta zamo bala'i da guba. Kuma ba mu yahe ba wallahi, ba mu yahe ba. An kashe soja bila adadin. Wani yana hito formation daga zuwa mission na farko a kashe shi, kuma da gangan, kuma an ƙirƙiro shi ne, an tsara shi ne, a yi ta zub da jinin 'yan mutane, a kai ku mission kuma an san ba ku dawo ba. To akwai Allah. Wani irin shugabanni ne ba su tausayi, a kashe mutum roci jirgi ku je Faransa. Shugaba mai tausayi da ya ji an ce an kawo ta'addanci a al'ummarsa, wallahi bai da zaman lafiya, saboda yana samun damuwa, bai jin daɗi. Ta'addancin Nijar sayan shi an kai, ƙirƙiro shi an kai. Amin wallahi, amin. Mun taɓa zuwa wani gida can gaban kogon tafa, wani mai sai da kare, Allah ya ƙara mai tausayi. Mun ka iske wata tsohuwa da gidanta an ɗan gina ɗaci guda, ya ce wagga ɗanta ahli sunna ne, sabin garda ne. Yadda yake kula da ita wanki, bai zuwa markaz sai ya zo ya yi mata shara, ya yi wanke-wanke, ya yi wanki. Mission kin shi na farko ma ɗan kuɗin da an ka ba da ne ta zo ba su isa, ya ba ta wannan hili. Hilin na iya biyan ɗanta ne. An yi ta kashe mutane malam, mutum 100 kai tsaye, mutum 50, mutum 70. To abun ya yi yawa ne, sun ba 'yan ta'adda kuɗaɗe da tsari. Dan shi kuke ga yanzu da wahala a dawo da al'umma, amma addu'a, mu dage da addu'a, mu dage da addu'a, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a. Waɗanga mutane da sun kaso alkhairi ga Nijar, Allah ya kama musu, Allah ya kama musu. Da Nijar ma dibu ƙauyuka da yawa da na sani, da muna zuwa wa'azi, wai a ce ma yanzu san ba a wa'azi a gari kusa da Yamai ba. Wanda ya ƙirƙiro wannan abu ya kashi Nijar, Allah ka san shi, Allah mun barka da shi, Allah ka hana shi duk abun da ya nema gare ka, Allah ka hana shi, kuma Allah ka ba shi rayuwa mai tsawo maras albarka. Allah ka sa yaran nan na soja da sun ka mutu su girma su gan shi mahaukaci, ya rabbal alamin. Su girma a ce ga shi ɗan ta'addan Nijar. Ya Allah ka nuna mana haka. In ka fi ƙarfin mutane ba ka yi ƙarfin Allah ba.
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Insha Allah kuma ba mu yahewa, marayun ma ba su yahewa, ba su yahewa, wallahi ba su yahewa. Hasarar nawa mun kai ma kwamfani sukutum kan aje ga kwamfani, wai kwamfani ne yana cikin manyan kwamfanin Nijar, ga tsaro, ga manyan sojawa zarata sun ba da rayuwarsu dan Nijar. Wai kan aje ma sai da tura sun kaso su sabka, shugaban kwamfani ya ci baiwa wa an kai kira daga nan ce su bari su shiga. Kenan sun shiga duk wani asiri nasu, duk wani sekre an gani ina ne abubuwan su suke aji, suna fita. Ce to shi shugaban bai ɓoye ma yara, ya ce to ku jira, bature za ku yarda da shi, ku jira. Kuma haka an kai ma duk gaba ɗaya a shahi kwamfani.
Nijar yaushe an ka taɓa irin waɗannan abubuwa? 'Yan rebel ne malam, su ma ba su kai labari. Waɗannan jini da kun ka zubar, wallahi akwai hisabi, akwai hisabi, akwai hisabi. Kun bar ɗiyan mutane, kun bar matan mutane, kun bar iyayen mutane cikin kuka. Ba tsahi ba, ko aljani kun ka ɗarma, wallahi Allah zai halaka ku. Kuma Allah ya kama ku. Allah ya sa kuɗin nan da kun ka ɓoɓɓoye Amerika da ina duk a ƙwace su. Ya rabbal alamin. Allah ya maida ku baya. Shugabanci dole sai da tausayi, sai da rahama. Ya mutum zai sai da ƙasarsa saboda shugabanci? A mai da ƙasar kamalan inda kawai zub da shi, zub da shi, zub da shi. Allah ya tausaya mana. Nijar da Burkina da Mali da walla an rushe su ne, an rushe su. 'Yan ta'adda na shiga ne lokacin da sun kaga dama, sun yi abun da sun kaga dama. An sai da waɗannan ƙasashe saboda muna da ma'adinai, muna da arziki, muna da komi Allah ya yi muna, amma mun rasa shugabanni. To yanzu Allah ya ka muna, mu riƙe da kyau. Su ma muna yi musu addu'a, ku tsaya da kyau, Allah ya tsaida ku daidai. Kuma ga ku yi mu'amala da dukkan wani ɗan iska. Ba wani amana tsakanin mutum da wanda ya kashe al'umma, babu amana, babu amana. Ku rabu da kowa, ku tsaya akan daidai. Allah na tare da ku. In mun tsayu talaka mun kama muku inda gaske za ku tsayawa, wallahi da izinin Allah ba a shekara 10 ba a wance waɗannan ƙasashen Sahel ba, insha Allah. Wanda hari kai sai dai labari. Allah na da iko akan wannan. Déjà addu'ar da muke Allah ya halaka Faransa, ba ita ke turo musu kuɗi ba da waɗansu OTAN, Union Européenne. To yaƙi za mu yi ta roƙo Allah ya kawo manyan fisan su yi ta halaka su, su manta da mu kansu farfaɗo mu ko mun girma. Mu ce to Faransa yanzu in yaƙi cike so muna shirye. Lokacin mun samu Alger ita ma ta shiga AES da gaskiya ba da munahinci ba. Mu je mu kai base na AES a Alger, ga mu ga Faransa da ta yi moci mu zuba mata. Wallahi tsari ne, wallahi tsari ne. Kuma gasu sabkawa, mu ba mu son magana demokrasi ne sam. Kuma ku ga alamar wani ɗan parti na canza mai Najeriya yau ba a kawo demokrasi. Ni kuka gyara mu cikin ƙasar mu shekara nawa? Nan suna assemblée faransai sun ka fara zakko, ana ta cece ku ce député wanda bai taɓa karatun i ba yana ce faransai za ku kawo. In an tadda avion kin faransai malam kana waya baka shi ratata ratata ratata, wani irin doron ne. Ashe abun da sun ka kawo yana nan zoke malam. Sun zo da katarfila, wai yaƙi sun ka katarfila na zuwa yaƙi ne da barmin da wane ne, ashe kwasar ma'adinai. A ce wai sojan Nijar bai da ikon ya ga inda Faransai yake abun da yake yi. In ka tuko musu mota akwai inda za ka sabka da tenin ka ba, direban su ya shiga, kai ka tsaya ne, kuma dole ka tsaya. Ba wanda ya isa ya buɗe motar su ya san mi su. Kai Allah mun gode da kan nuna mana ƙarshen wannan. Wallahi mun gode ma 'yan iska suna ji suna gani, wallahi an ka kore su. Allah ya walakantar da su. Ku shigo ƙasar mu haka kawai. Ne lokacin Prime Minister da American sun ka zo, ya ce cikin azumi ma wai wata mace ƙarama arniya ta yi musu barazanar bin awa 1 da wani abu. Sun ka saurare yana tana gamawa, Prime Minister ya ce to wallahi baƙi kuke, na biyu kuma kuna cikin azumi, mu musulmai muna girmama watan azumi, amma gaskiya mun hidda waɗannan abubuwa. Eh mana, sun ka maida musu martani, sun ka ce to yanzu tambayar da za mu yi muku ga Salisu Modi na Allah ya ƙara mai lahiya. Ya ce Salisu Modi, ka san adadin sojan Amerika da ke Nijar, ka san dimmar su? Ya ce shi bai san dimmar su ba, kuma ƙasar su ba. Mi sun ka zo yi shuru. Prime Minister ya ce mata to yanzu muna son mu ma mu kwashi sojojinmu mu kai su can Amerika su zamna, kuna yarda? Ba su yarda. Ce to kawai Cani ya ce barin ƙasa za su, kun barin ta za su. Dole sun ka bar kamar wasa ba.
Kai talaka kuma kun yi ƙoƙari, Allah ya biya ku. Wallahi wallahi sun ji hasbunallah wa ni'mal, ana hasbunallah. Sai to sai kuwa sa hasbunallah wa ni'mal, hasbunallah wa ni'mal, Allahumma kfinahum bima shi, Allahumma kfinahum bima shi. Kai, Allah ya ƙara kare mu na Nijar, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su yi muna adalci, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya shige musu gaba, Allah gai ya sa musu rauni. Sihirin masu sihiri Allah ka hana ya kama su, bokancin bokaye Allah ka hana ya kama su, siyasar 'yan siyasa Allah ka hana ya kama su. Ya Allah, Allah gakka haɗa su da 'yan siyasa. Allah ka sa su dawwama domin gyara al'umma Afirka ya Allah. Allah ka ƙarfafa su, Allah ka sa babu wata kuma a Afirka ya Allah. In wanga ya gaji wani ya so da taininsa kuma. Babu romu da wani artika a sai lai dura lai tax guy ba tax banza a kai shi biya tax ka sani. Deja ga matashi cikin su Ibrahim, Allah ya ƙara mai lafiya. Kaga in akwai cikin tahiya akwai matashi zai ba da courage. In tsohi sun ce a mu tayi kawai wani ba sai kanta mu wanke ƙasashen ba su santa an kai mana ba. To mu ko za mu yi tsinkantar mu wanke mu share na sharewa. Allah ka ba su zaman lahiya da adalci. Nomination kin nan Allah ka nuna musu, ka haskaka musu munafikai da ke zamne wanda ba su son ƙasa, duk ƙasa a gane su a yi waci da su. Da inda kai Allah ya sa a wace ka, Allah ya sa a wace ka. Akwai mutanen ƙwarai shugaban ƙasa ne, akwai su masu son Nijar da gaskiya. Allah ya nuna masu kuma a yi nomen su ku ga mamaki. Barayin nan duka da suke zamne-zamne suna ya tarabbasu na bikum, dan akwai su ɗan ya tarabbasu na su ba su yi zancen ƙasa ba, su son ƙasa, su zancen aljihu ne, suna jiran dai mu gani zuwa gaba mu gani. Allah ya sa a gane ka. Ko baka ce amin Allah ya karɓa insha Allah, kuma hidda ka za a yi. Tururuwar Sulaiman ya yi murmushi, ya yi dariya saboda maganar. Wa qala rabb, Sulaiman ya ƙara gode ma Allah ya ce ya Allah auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alai. Allah ka tutsa min, ka sa mini in kasance mai gode ma ni'imar da kai min. Babban ni'ima ce a ce tururuwa ta yi magana naji, Allah na gode ma, ka tutsa mini gode ma ni'imar da kai min, wa ala walidai, da kuma ni'imar da kai min iyaye nagartattu da ka bani, ka ƙara tutsa min in zan mai musu ladabi da biyayya. Wa an a'mal salihan, Allah ka tutsa min kai mini gamdakatar wurin aikata kyakkyawa, tardahu, wanda kake yarda da shi. Aiki na ƙwarai ba mutum ke tsara ma kansa yi shi ba, sai in Allah ya so. Allah ka datar da mu akan aikin da kake so kake yarda da shi. Wa adkhilni bi rahmatika, Sulaiman ya ce Allah ka shigar da ni saboda rahamarka fi ibadika salihin, cikin bayinka nagartattu. Annaba na addu'a su zan mutanen ƙwarai, mu mun ka dacewa kun shi. Allah ya samu cikin mutanen ƙwarai. Na'am, wa tafaqqada tayr.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Allahu akbar.
فمكث غير بعيد فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Masha Allah, minti guda ya saura kuma kissa ce wadda tana da daɗin saurare. Adalcin shugabanni, bincike da adala cikin komi. Kissar za ta karantar da mu da tsuntsu mafi tsada cikin rundunar Sulaiman, alhudhud. Ga son tauhidi, tsuntsu mai wa'azi, tsuntsu wanda bai son bokaye, tsuntsun da bai son tsahi, bai sabka gidan boka. Tsuntsu ne wurin masallaci yake nema inda ake ma Allah sujjada da kabbara. Alhudhud. Gobe insha Allah za mu tashi kai tsaye a kansa yadda labarinsa da Annabi Sulaiman. Allah ta'ala ya nuna mana gobe lafiya. Amir, bismillah.
صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.